Shugaban Babban Bankin Najeriya da aka dakatar, Mr. Godwin Emefiele, ya shigar da ƙara a gaban wata babbar kotun tarayya, yana ƙalubalantar tsare shi da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ke yi. Cikin ƙudurin da ya gabatar, Emefiele ya nemi kotu tilasta wa hukumomi tabbatar masa da 'yancinsa na walwala da 'yancin zirga-zirga, don kuwa a cewarsa babu hujjar ci gaba da tsare shi. To sai dai ofishin Attorney Janar na tarayya da kuma hukumar DSS sun ce tsare dakataccen gwamnan babban bankin yana kan doka, sun kuma ce tsare jami'in ya dogara ne kan wani umarnin kotun majistare, don haka suka nemi babbar kotun ta kori buƙatar da Emefiele ya gabatar. Sun nunar da cewa kama tsohon gwamnan babban bankin na Najeriya yana kan tsarin gudanarwa na hukumar ta DSS. Yayin da Attorney Janar na tarayya ya kalubalanci hurumin kotun na sauraron ƙarar saboda ƙudurin da Godwin Emefiele ya gabatar na neman kotu ta jingine umarnin tsare shi ne maimakon neman a tabbatar masa da 'yancinsa. Haka zalika, ita ma hukumar ta DSS a nata ɓangaren ta ƙalubalanci ƙudurin neman beli da Mr. Emefiele ya gabatar. Daga bisani kotu ta ɗage shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Yuli domin yin hukunci kan wannan buƙata. A ranar 10 ga watan Yuni ne dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Godwin Emefiele daga matsayin gwamnan babban bankin ƙasar. Daga bisani kuma hukumar DSS ta sanar da cewa tana tsare da shi. To Allah da ya kyauta. Idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Mun gode.